Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 12. Lokacin tana sallah ta ji Gogo tana faɗin, ni ba cewa ne ki zo ba. Kawai dai na gaya miki ne don ki san me ake ciki, tunda tare da ke aka yi ta murna aikin nan. To ko ta ji abin da Gogo ma ta ce bata kula ba, dan ana yin sallar la'asar sai ga ta a gida. Aka tare aka yi ta jajantawa juna da su iya Nana da kuma Hajiya Umma da ita ma ta shigo. Daga Anta Hajar kuwa har Rashida da kuma 'ya'yan mama suna Ima da suka kwana a gidan, babu wanda ya ga ƙeyarsu. Ita bata ma kawo su a ranta ba, sai da ta ji Anta Hajiya yana mita cewa tunda dai har Hajiya Umma ta shigo, ai dole ta gaya musu, don haka ya kamata su shigo. Tana jin ta ita da Ukti suna ta mita su, yayin da Gogo ke nafilolin bayan sallar magaribarta, tana musu gyaran murya da ba wanda ya nuna yana jin ta a cikin su. Tana kwance akan doguwar kujera a falo lokacin, sanye da wata doguwar riga material mara nauyi da kaɗan tsawonta ya wuce gwiwarta. Yawanci idan za ta saka tare da wani dogon wando take haɗawa, amma yau tana sane ta saka ita kaɗai, don ba ta jin jikinta zai iya ɗaukar wani nauyin bayan na ƙirjinta. Kuma a daidai lokacin ne wayarta da ke ajiye a gefenta ta shiga ƙara, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta jawo ta a hankali ta kalli sikirin ɗin. Wata namba ce da bata sani ba, kuma kamar ba za ta ɗauka ba, sai jerin lambobin gwanin ban sha'awa suka canza tunaninta. Ta ce bari dai ta ɗauka ko daga asibitin ne aka sake yanke wani hukuncin a kanta. Assalamu alaikum, muryar da ta faɗa a cikin wayar a hankali tana gyara kwanciyarta. Wa alaikum salam. Amma saukar ruwan sama a lokaci guda ta ji muryarsa. Aliyu, Dr. Aliyu. Tabbas shi ne, don haka muryarsa take a cikin waya. Kawai bambancin yau amanta a tsaye yake, saɓanin jiya da ta ji shi a can ƙasa. Safina, ta ji muryarsa ta sake kira, jin ta yi shiru. Kuma a rashin sanin me za ta ce sai kawai ta amsa na'am. Kina gida? Tana gida. Ina za ta je da wannan daren? Eh, ta sake faɗa maimakon haka. Sai ta ji ya ce don Allah ki fito, ina wajen gidanku yanzu. Yadda zuciyarta ta buga da wani irin ƙarfi a ƙirjinta, haka tunaninta ma ya nasa wajen. Sai da ta ji muryarsa ta sake magana, kin ji? Sai ta yi ƙarfin halin ta taro dukkanin nutsuwarta sannan ta ce oke sa. Kuma da ta kashe waya sai ta rasa me za ta yi, me za ta ce, ko kuma abin da za ta fara da shi. Ba ta ƙara rikicewa ba, sai da ta tashi zaune ta kalli sa'an ta Hajiyayye da kuma Gogo da ta idar da sallah tana kashe don kar ta kuma jin bakinsa akan sa'an ta Hajar. Sai kawai ta tashi ta shiga ɗaki, ta buɗe wardrobe ɗinta tana kallo. Kayan ma duk sai suka haɗe a idanunta. Sai ta rufe ta koma ban ɗaki ta ɗaure fuskarta, sannan ta sake dawowa. Wata baƙa doguwar rigar ta a baya kawai ta ɗauko ta ɗora a kan rigar, sannan ta yafa mayafin. Rigar ita kaɗai ƙamshi take, don a layin kayan da Ukti ta yi musu kabasa take. Turaren da aka yi kabasa tun wancan satin, amma da yake hada kabasa spray ake fesa musu wanda duk suka haɗa suka saya na sirrin tsirrai, sai ta ji kamar yanzu aka yi ma. Da haka bata wani fesa turare ba ta nufi hanyar ƙofa. Har ta wuce, sai kuma ta dawo ta ɗan sake kallon kanta a madubi kaɗan. Idanunta sun rage kumbura ba kamar ɗazu ba, sai dai har yanzu ba su dawo daidai ba. Sai kawai ta nufi hanyar fita, kuma tana fita abin da za ta ce wa Gogo ya zo mata. Likitan da muke aiki tare ne ya zo Gogo. Ina ga duk akan zancen koran ne, ya ce dai in same shi a waje. Sai Gogo ta amsa da Allah ya sa ya ce ma kuskure suka yi, ba ke ce mai laifin ba. Ni dai duk da ba san aikin nan naki nake ba, amma yadda kika ɗauki damuwan nan ba san shi nake ba. Da haka ta samu ta fita baki alaikum. Wasu an ta yamma fatan Allah ya sa a dace suka bi ta da shi. Da ta sauka ƙasa su iya Nana ne zaune akan tabarmarsu suna ta hirarsu. Ga wata girki na a gefe ta ƙare, sai ragowar garwashi da wata tukunya a kai. Ta wuce su basu lura da ita ba, ta fita can haraba ajiye motoci. Wajen ya yi fili don ko motar kawo Rabi'u babu, alamun shi ma baya nan. Da haka kai tsaye ta nufi gate, ta fita ta ƙaramar ƙofar jikinsa. Mutane suna ta hadaniyarsa a waje, don har Baba Alhaji ta hango tare da wasu mutane suna ta hira tare da dariya, kafin idanunta ya sauka akan baƙuwar mota da ta ziyarci layin nasu. Wata baƙa wuluk sai ƙyalli take a hasken fitilun lantarkin da gidaje suka kunna daga waje. Sai kawai ta juya ta nufi ɓangaren hagu, don ta tsaya ne ɗan nesa kaɗan da ƙofar gidan. Abin da ya ƙara bugun zuciyarta shine ganin an buɗe ƙofar ɗaya gefen tun kafin ta ƙarasa. Sai ta ɗan tsaya kaɗan tana shawara da zuciyarta. Shiga za ta yi?
To idan bata shiga ba za ta ce ya fito ne? Kowa ya zo wucewa ya kalle ta tare da wani? Dan ba ta da ƙarfin halin da za ta ce ya shiga gidansu tunda ba dalilin yin haka. Sai kawai ta yi ƙarfin halin ƙarasawa a hankali ta riƙe hannun ƙofar mota, sannan ta shiga ciki a hankali tare da yin sallama ba tare da ta rufo ƙofar ba. Kuma a hankali wani sassanyen sanyi tare da haɗaɗɗen ƙamshin turarensa suka baƙunci kowane sassa na jikinta. Wa alaikum salam. Sai da ya amsa ta kalle shi. Ta kalle shi a lokaci guda da zuciyarta take sake bugawa a jikinta. Fararen kaya ne a jikinsa, farare ƙal, babu hula. Sai fuskarsa da ta cika motar baki ɗaya saboda tsabar kwarjinin da ya mata. Don duk da bai jiyo gaba ɗaya ba, amma kallonta yake. Sa ina wuni? Ta faɗa a hankali tana sunkuya da kanta ƙasa, tana kallon yatsun hannunta. Kuma maimakon ya amsa sai ta ji muryarsa ta ce, "I'm sorry, na fito da ke da daddare ko?" Farko yadda muryarsa ta yi kusa da ita, yadda ta ji amanta mai daɗin nan dab da ita. Na biyu kuma ma'ana abin da ya faɗa. Sai ta girgiza kanta a hankali ta ce a'a. Ta ji ya ƙara gyara zamansa alamun juyowa ya sosai, sannan ya ce kin san abin da ya kawo ni ko? Ita kuwa ta ya za ta sani? Idan da mamaki yana tsirowa a jiki ma da ba ta jin da ta fito zai gane ta. Da haka ta sake girgiza kanta ba ta yi magana ba. Sai ta ji ya ce okay. Sannan ya ƙara gyara zamansa. Abin da ya faru wa Safina, ko ba laifina ba ne duka, na san I am more than 80% reason ɗin faruwarsa. Ba sai na miki bayanin komai ba, ni da ke mun san cewa ko da kin yi mistake, to you are distracted ne saboda aikin da na baki. Ya sake yin shiru, bata ce komai ba sai kuma ya ci gaba da magana. Muryarsa na fitowa a hankali da wani irin amo da ita bata taɓa jinsa a cikin sautin nan ba. Duk abin da aka ce miki a asibitin nan yau, just keep it aside kawai. Na wani lokaci ne, amma babu abin da zai faru. CMO ba zai saurare ni ba yanzu, that is why na shiru. Amma da zarar professor ya dawo, I will clean you off this, ki dawo ki ci gaba da aikinki insha Allah. Abubuwan da suka faru a zuciyarta da kuma cikin kanta da yawa, da haka bata ma san ya kai ƙarshe ba, sai da ta ji muryarsa ta sake cewa kin ji. Sai kawai ta shiga gyaɗa kai tana yadda da abin da bata ma gama tantance shi a kwakwalwarta ba lokacin da ya ci gaba da magana. I really don't like the way you cried ɗazu. Ban so kika wahalar da kanki da wannan kukan ba. Ya raba magana sannan ya ƙara da cewar kin san ba zan taɓa bari a kore ki ba insha Allah. Ba ta sani ba sai yanzu da yake faɗa. Yanzu da mamakin komai ke ƙoƙarin sa ma ta daina gane abin da yake faɗa gaba ɗaya. Safina, kafin ta gama magana da ita da zuciyarta ya kira ta, ta siga da dole ta ɗago ta kalle shi wannan karan. ‘Yan gidanku ba su yi fushi da sunana ba dai ko? Tsaya, wai tunani yake ita duk laifin abin da ya faru shi ta ɗorawa, har ma ta yaɗa shi cewa shi ya jawo faruwar komai? To shi kuwa me ya lissafa yi wannan tunanin? Dan Allah ki ba mamanki haƙuri, ki ce za ki koma aikin ki soon insha Allah. Bata san ta gyaɗa kanta a matsayin amsa ba, sai da ta ga ya gyaɗa nashi kan shi ma. Sannan ya ce bara na barke ki tafi, kar a ce na riƙe ki da yawa da daddare haka. Kamar ya gama magana sai kuma ya ƙara da tambayar ko kina fitowa by this time? Ta girgiza kanta da sauri ba tare da ta fahimci me yake nufi ba. Sai ta ga yayi wani guntun murmushi. Gidanku ba wuyar ganewa, zan sake dawowa insha Allah. Da ta ɗauko dukkanin baƙin cikin da ta ƙunsa yau da ma kukan da ta sha ta haɗa su waje ɗaya tare da wannan magana, sai ta manta duk waɗancan. Ma'ana abin da yake nufi da ma daɗin da magana ta mata, ta shafe dukkanin abin da take ji a ranta lokaci guda. Da yadda har ta yi mishi sallama ta fito daga motar ta juya ta nufo cikin gida, magana ce ke maimaita a cikin kanta da son tabbatar mata da cewar abin da ya faru gaske ne a duniyar zahiri da ake rayuwa a ciki. Wai gashi! Muryar wani yaro daga bayanta bayan ta shigo cikin gidan tana gab da barin harabar motoci ta shiga tsakar gida. Ta jiyo da sauri da mamaki ta kalle shi. Kuma sai mamakin nata ya ƙaru ganinsa da wasu manyan ledoji guda biyu a hannunsa yana nufo ta. Ta tambaya tana kallonsa, gashi in jiwa. Wani mai baƙan mota a nan waje ya ce wai in shigo miki da su. Wai waye shi kika ce ma? Anta Hajiya ta tambaya tana kallonta bayan ta gaya masa saƙon cewar da Aliyu ya ce zai iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin ta koma aiki. Sai ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce shi ne likitan da nake wa aiki. Wanda da yake ɗura miki uban aikin da ba kya ji ba kya gani idan kina yi? Gogo ta sake tambaya sai ta girgiza kanta. Haka tsarin aikin yake ne Gogo, ba ta ƙarasa ba ta yi saurin rufe bakinta. Me take shirin yi? Kare shi za ta yi? Gogo bata kula da maganarta da ta katse ba, ta ce to idan ya san baki da laifi ba sai ya mai da ke ba kawai. Amma me bambancin zuwa nasa da abin da aka faɗa miki a can, tunda ba cewa ya sun mai da ke ba. Kalmar bambancin da Gogo ta faɗa ta sa ta hasko waɗannan ledojin da yaron nan ya bata.
Ledojin da ta buɗe tana mamakinsu da kuma kayayyakin da ke ciki. Ledar farko wasu littattafai ne gaba ɗaya a ciki, wasu littattafai masu kyau na harkar karatunsu na lafiya. Ta biyun da ta buɗe ita ce mai ɗauke da tarkacen wasu kayayyaki da a saurin da take ma wasu bata gane menene ba. Ta san dai ta ga wani ƙaton chocolate, sai wasu kwalayen Lipton guda uku wanda daga kwalin nasu kaɗai zaka san cewa foreign ne, ba su da dangantaka da ƙasar Najeriya. Bayan shi hannunta ya ciro kwalin wani abu kamar MP3 player, don ga hoton nan a jiki. Sannan a saman an rubuta "Peaceful Ayat and Nasheed for your quiet moment." Bayan su ba za ta tantance me ta gani ba. Dan a lokaci guda ta kama bakin ledojin ta kulle, sannan ta shiga da su ciki. Ta tsaya daga gefe ta kira Iya Nana da ke zaune suna hira. Ta ko taso da saurinta ta ƙaraso. "Iya Nana, dan Allah ajiyar wannan kayan zan baki, ki ajiye su sai lokacin da zan nema. Kuma bana son kowa ya sani dan Allah." Ta kuwa saka hannu biyu ta karɓa tana faɗin, "Baki da matsala uwata. Ajiya wace iri amma, doguwa ko gajera, don na san inda zan cilla su?" "Ki saka su da nisa Iya Nana, har sai na nema kawai." Ta faɗa kai tsaye, don har ga Allah bata hango za ta neme su nan kusa ba. Don da ba ta da wani dalili za ta gabatar tare da kayan a wajen Goggo. Don ita kanta tunaninta ya ɗan ɗaure da ganin kayan. A maganganunsa ta yarda cewa da gaske bai so abin da ya faru da ita ba. Kuma ƙarewa ma yana ganin har da kamashin laifinsa a ciki, ko ma ya ce yana gani gaba ɗaya saboda aikin da ya bata ne har aka samu faragar faruwar duk abin da ya faru. Amma duk da haka ganin kayan ya bata mamaki. Mamakin da ya dame na zuwansa da ma duk maganganun da ya faɗa. Dan ta kasa yarda cewa mutum kamar da ta Aliyu da ta sani zai je ya siyo wani abu da sunanta. Don haka a yanzu da Gwaggo ke faɗin bata ga bambancin abin da ya faɗa a zuwansa da kuma abin da aka faɗa a asibitin ba. Ita dai kawai tana jin ta ne, don ta san Gwaggo bata san waye Dr. Aliyu da kuma yadda idanunta ke ganin girmansa ba. A lokacin kuma ta tuno maganarsa da ya ce, "Don Allah ki ba mamanki haƙuri." Ta yaya san wannan abin zai ɓata ran Gwaggo kamar haka? Tana ji an tajiye ta ci gaba da yi mata bayanin cewa ai ba an kore ta ne gaba ɗaya daga aikin ba. Kawai dai an ce ta zo ta zauna ne kafin a yanke hukunci na ƙarshe. Kuma gashi shi ma da ya zo ya ce za ta koma aikinta. Amma Gwaggo ba wani fahimta take ba. Lissafinta kawai take yi cewar ita tun daga kan karatun Kawu Rabi'u ta tsani harkar bokon nan. Dan a lokacinsa shi ma haka yake ba ji ba gani. Kuma sai da ya zo ya sha matuƙar wuya kafin ya samu aiki.
In ban da ma dai ita nata taimakon al'umma ne, amma ban da haka wannan ƙadararren bokon ni gaba ɗaya ba san sa nake ba. Yau inda yarinyar nan aure ta ko koro ta mijin yayi, ai dai ta san ta tsira da wani ladan a rayuwarta.
Wayarta da ta yi ƙara ce ta taimake ta daga sauraron hujjojin Gwaggo da ba sa taɓa canza daga zancen auren da take mata fatan ta yi. Nabila ce, kuma sai da ta shiga ɗaki sannan ta ɗauka tare da yin sallama.
Ki gaya min, Dr. Aliyu ya kira ki ko bai kira ki ba?
Abin da ta fara tambaya kenan, muryarta na nuna zaƙuwa da son jan amsar ta. Sai kawai ta yi wani guntun murmushi sanin halin Nabilan kafin ta bata amsa. Ya kira.
Inna lillahi. Kin san mamakin da ne da na ga Dr. Aliyu ya kira ni yana tambaya kwatancen gidanku? Safina, yau da ban san gidanku ba da ban san ya zan yi ba wallahi. Tun ɗazu nake son na kira ki, abin Badi'a ya ce wai kan na kira ki, in ƙyale ki tukunna sai an jima. Yanzu ya ce miki zai zo ɗin da ya kira ki? Yaushe? Dan Allah Safina ki gaya min komai.
Ta jero dukkanin bayanan da suka sa ita kanta ta sake jin wani sabon mamaki na dawowa cikin kanta, musamman da ta tuno abin da ya faɗa na ƙarshe. Gidanku ba wuyar ganewa, zan sake dawowa insha Allah. Sai kawai ta yi ƙarfin halin ture muryar tasa a cikin kanta, sannan ta shiga zayyana wa Nabila dukkanin abin da ya faru. Sai dai kamar su Gogo, ko kaɗan bata yi gigin bata labarin waɗannan kayan ba. Kuma har da ta zo kwanciya kalaman nasa ne ke yawo a ranta. Tana jin Ukti na neman wata safata da ta san ta ganta, amma tunaninta ya kasa barinta ta yi mata bayanin ga inda take. Kin san ba zan taɓa bari a kore ki ba insha Allah. Sai ta rufe idanunta kawai lallaɓa a cikin bargo, tana jin iska da ke shigowa ta taga, tana kuma barin zuciyarta ta mallaki wannan lokacin tare da murya a cikin kanta. A cikin ɗakin Gogo da misalin ƙarfe 8:30 na wannan daren, Anta Hajar ta kalli yayarta Mama ta ce, "To dama ai ni faɗa ne kawai ban yi ba. Dududu yaushe yarinyar nan ta gama makaranta da har za a ɗauke ta aikin da za a riƙa ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen? Sai ka yi magana a ce hasada za ka yi ko kuma za ka tada wata husumar. Ni wallahi Allah ya ƙara ne kawai ban ce ba, ba don Safina ba ma, sai saboda wannan mara kunyar yarinyar Ukti. Ban san me yasa ba wallahi na tsana in buɗe ido in ganta a gidan nan tun daga sanda aka yi kes ɗin makarantar ta aka gasa ‘ya'yana magana akan tsintacciyar yarinyar nan." Anta Hajar ta ja tsaki. To abin da aka yi a gidan nan akan yaran nan ai ba shi da adadi mama. Dan dai su yaya kawai ake ci gaba da zama lafiya a gidan nan. Don haka ni ba wani jaje da zan je. Allah ya ƙara. Gwara ta dawo gidan ai.
Sai in ga ta inda ita da ake ganin 'yar sa'a ce da kuma Rashida da ake ganin bakinta, meye bambancin su? Daga cikin ɗaki inda Rashida ke kwance akan gado tana sauraron sa, ta yi wani murmushi mai faɗi irin wanda take jin yana tahowa daga can ƙasan zuciyarta. Don bayan da haƙata ta cimma ruwa, burinta ya tabbata. Abin da take ganin sa wata duniya guda ya dawo tafin hannunta. Da sake tuno yadda Nurse Rabi ta bata bayanin duk abin da ya faru. Yadda ta samu ta siya wani nurse namiji mai suna Sale da kusan ya fi kowa a asibitin yin aiki tare da Safina. Ta siye shi da wasu daga cikin kasan kuɗin da ta bata don ta samu haɗin kansa ya taimaka su canza wani report na wasu magunguna tun daga wajen Safina har zuwa yadda suka isa wajensa da kuma masu bada magani, ta yadda babu wanda zai kalli abin da zai faru da laifin kowa sai Safina. Abin da bata tsara da shi ba ko kuma bata ma san da shi ba shine mutuwar patient ɗin da ta sanadin haka ne ta samu biyan buƙatarta. Lokacin da Nurse Rabin ke mata bayani, Allah ya sani ta ji babu daɗi sosai, ko ma ta ce ta ɗan rikice. Amma sai Nurse Rabin ta shiga mata bayanin cewa ai ba komai ba ne a cikin mutuwar mara lafiya. Su a rana ma guda nawa suke gani. Sannan wannan mara lafiyar ma ko ba su yi amfani da shi ba, rashin lafiyarsa ba mai warkewa ba ce, don haka ba wani abu ba ne. Da wannan ta kwantar da hankalinta tana hango nasarar tafiye da hanyar nasara. Kuma a yanzu ma da take jin mitar da Anta Hajar da Mama ke yi akan korafin da Hajiya Umma ta yi musu na kin zuwa yin jajen labarin korar Safina. Wani irin abu take ji na san gaya musu cewar ita ce Ummul aba'isin komai, ita ce sanadin faruwar labarin da suke farin cikinsa. Amma sai wani ɓangare na kwakwalwarta ya gargaɗe ta da yin haka, dan ba ta jin tasa zuciya za ta ɗauki labarin tare da sanadin rasuwar mara lafiyar nan. Gwara ma Anta Hajar ɗin, amma mama yanzu ne za ta rikice ta fara karatun anya kuwa. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru, ta jawo wayarta a lokacin tana takaicin yadda ta yi wa account ɗinta warwas da ya bar wani babban gibi. Don Nurse Rabin nan ba ƙaramin kuɗi ta karɓar mata ba, amma da ta tuno yadda bayan ganin Safina da za ta dinga yi a cikin kunci a cikin gidan nan kullum, har ma da baƙin fentin da ta shafa mata har a wajen su kawun da kowane irin zagaye dai aka yi an ce kuskure ta yi, kuma dole da laifinta, sai ta ji wani sauƙi a ranta. Abu ɗaya ta ƙudurce a ranta shine, idan har ba ita ce ta yi gaba ta bar Safina a baya ba a rayuwar nan, to tabbas kowace irin nasara rayuwa za ta ɗauko ta kawo gaban Safina, to ita za ta zama ƙaddarar da za ta tankwaɓe ta, kuma za ta yi hakan da dukkanin iyawarta da dukkanin abin da ta mallaka, ko da kuwa za ta rasa komai a duniyar nan. Dan ba ta jin a cikin filin zuciyarta akwai wajen da zai iya ɗaukar ganin wata nasarar Safina a rayuwar nan. Abin da bata sani ba shine, kamar yadda za ta kwana da murmushi a wannan rana, haka Safina ma za ta yi. Dan ba a kowane lokaci ba ne kalmar ƙaddara ke zuwa da ma'ana abu mai muni ba. A yadda Ubangiji ya tsara rayuwarmu, komai yana da sanadinsa, komai yana da mafarinsa. Prime Care Hospital, ƙarfe 9:30 na safe, washe gari. Temperature normalized, CRP trending down, ceftriaxone continued, redness not spreading. Murya wani nurse kenan da ke tsaye gaban teburin Aliyu ya ci gaba da karantowa zirzir ba tare da muryarsa na tsayawa ba. Aliyu yana zaune daga kan teburinsa ya harɗe hannayensa duka biyu yana sauraron sa da dukkanin attention ɗinsa. Danna waya da yake yi ma ya daina tun ɗazu, kawai jinsa yake yana gyaɗa kai, fuskarsa fayau, babu wani abu da zaka tsinta a ciki. Diabetic ketoacidosis presented, confused and vomiting already on the sliding scale, insulin fluid ongoing. Muryarsa ta kai ƙarshe alamun ya ƙarasa, sannan ya ɗago ya kalle shi. Ya kalli Dr. Aliyu da har yanzu hannayensa ke harɗe yana kallonsa. That is all, sir, na gama. Aliyu ya gyaɗa kansa tare da yin ‘yar alama O da bakinsa, alamun sai da ya magana sannan ya lura cewa ya gama ɗin. Sai ya saki hannayensa yana gyara zamansa akan kujera, sannan ya ce, "Sorry, ya maka ce sunanka?" Nurse Hayatuddin, sir. Aliyu ya gyaɗa kansa. Hayatuddin, ka tabbatar kuwa ka san abin da kake? A lokaci guda murmushin da ke kan fuskar nurse ɗin ya baje, sai ya gyara tsayuwarsa ya ce, "I'm sorry, sir, ban gane me kake nufi ba." Aliyu ya kalle shi sosai. Wannan duk bayanin da kamin yanzu menene shi? Briefing ne, sir. Tun jiya Matron Nafisa ta gaya min cewa ni ne zan yi taking over Nurse Safina. So an bani dukkanin ayyukan da take yi ne. A nan na ga cewa akwai briefing na kowane patient ɗin kafin ka je ka gansu. Aliyu ya gyaɗa kansa. Thank you for this. Amma baka fahimci me briefing ɗin ma yake nufi ba da alama. Tun da ka zo kana min bayani ne akan abin da na sani already na cutar kowane patient. Babu inda ka ce bed 1, Nasir Haruna, for example, jiya an yi masa kaza da kaza, result ya bada kaza, ana expecting in this and that. Idan ma ka yi to ban fahimta ba, 'cause the way you talk is out of control. Babu wani abu da mutum zai gane a bayananka. Shiru kafin Hayatuddin ya ce, "Zan yi ƙoƙari in gyara sa." Sai ya girgiza kansa kawai sannan ya jawo wayarsa.
Ka je kawai, zan kira Matron Nafisa. I'm sorry, zan gaya mata cewa I can't work with you. Saboda ba zan jira sai ka koyi aikinka ba. Da wannan ya sallama Hayatuddin ɗin da ya juya ya fita bayan ya masa sallama jiki a sanyaye. Shi kansa ya sani a iya wannan bayanin da ya masa zai iya fahimtar me zai yi a nan gaba da kuma yadda zai tsara komai. To amma ba zai taɓa bashi wannan damar ba, dan ya riga ya gogi kashin kajin da ba shine ummul aba'isin faruwarsa ba. Yo ai yanzu komai ƙwarewar mutum, Aliyu, ba za ka iya aiki da shi ba. Musamman da kake jin haushin an kori wacce kake jin wani abu game da ita a zuciyarka. Ma ji magani dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.